الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2025 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 18, kuma muna cikin Suratu Qaf. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 11, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 12, inda Ubangiji ta ke cewa kazzabar qablahum qaumu Nuhin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Ubangiji ta ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin, mutane annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu kafin zuwan waɗannan mutane da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabu Rassi, da ma'abota rijiya sun ƙaryata annabinsu. Wa samudu, da samudawa sun ƙaryata annabinsu Annabi Salihu. Wa adun, da adawa sun ƙaryata annabinsu annabi Hudu. Wa fir'auna, fir'auna ma ƙaryata annabin da aka aiko masa, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ikhwanu Lutin, da ƴan uwan annabi Lutu, ana nufin jama'ar annabi Lutu, ƴan ƙabilansa, mutanen Sadum, su ma sun ƙaryata annabi Lutu. Wa ashabul aika, da ma'abota ruƙuƙi, mutanen Annabi Shu'aibu, su ma sun ƙaryata annabinsu. Wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba, mutanen wani sarki da yake Yaman, su ma sun ƙaryata shi tare da yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Kullum kowannensu kazzaba rusula, ya ƙaryata manzanni, fa haqqa wa'id, sai narkona sai ya tabbata a gare su, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Anan Allah ta'ala yana kawo misali ne wa mutanen Makka da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa fa an yi wasu al'umma kafin su, kuma su ma ba su kwashe lafiya ba, da suka ƙaryata manzannin su Allah ya halakar da su. To su ma su ji tsoro da su shiga cikin irin wannan halakan idan sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya fara da annabi Nuhu saboda shine awwalur rusul, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Annabi Nuhu shine farkon manzo, shine wanda Allah ta'ala ya fara aikowa zuwa ga mutane. Kafinsa mutane suna kan fitira tun daga zamanin annabi Adam, kowa an halicce shi da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga baya shaidan ya zo ya jirkita lamarinsu, ya koya musu bautan gumaka. To sai aka aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a matsayinsa na manzon Allah, yana koya musu tauhidi, yana kiransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mutanensa sai suka ƙaryata shi, Allah ta'ala ya saukar musu da ruwan tufana ya halakar da su, wato ruwa mai tsanani daga sama wanda bai yanke ba sai da ya halakar da mutanen gaba ɗaya. To sannan sai ya ce wa ashabur Rassi, da ma'abota rijiya, arrasu rijiya ne. Wannan mutane an ce ragowar samudawa ne, aka aiko musu annabi ya jaddada addinin Annabi Salihu. To sai suka ƙaryata shi, sai suka jefa shi a wannan rijiyar, sai suka binne shi. Shi sa aka ce musu ashabur Rassi. Rassu din addafnu ne, addassu kenan. Saboda haka li'annahum rassu nabiyahum ay dassuhu, sun rufe annabinsu a cikin rijiya. Saboda haka wannan ba ƙananan 'yan ta'adda ba ne. Da yana kiran su zuwa ga tauhidi sai suka jefa shi a rijiya suka binne ta kawai shikenan. To amma su ma a ƙarshe bala'i ba da masifa ta saukar musu. To da kuma mutanen Annabi Hudu su ne Adawa, da ma Samudawan wa Samud, mutanen Annabi Salihu wanda Allah ya halakar da su da tsawa, da Adawa mutanen Annabi Hudu wanda Allah ya halakar da su da iska. Duk mun sha ba da wannan kissa. Wa Fir'aunu, da Fir'auna da jama'arsa wanda aka halakar da su da kogi. Kogi ya dare, ya yi hanyoyi da suka shiga kawai sai kogin ya haɗe. Aka tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'il, Fir'auna da jama'arsa kuma suka halaka a cikin kogin. Sannan da ‘yan uwan Annabi Ludu, su ne mutane alƙaryar Sadum, wanda su kuma da suka ƙaryata Annabi Ludu, sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya ciccibi alƙaryar Sadum gaba ɗayan ta yi sama da ita, sanda suka ji tasbihin mala'iku, sannan aka wantsula su ta kataka, aka bi su da ruwan duwatsu, su ma aka halakar da su suka zama tarihi. Sannan wa ashabul aikati, da ma'abota ruƙuƙi. Al'aika shine al-ghaidha, wato khamila, wuraren da akwai bishiyoyi da duhu, ga bishiyoyi ko ta ina a jere a jere a jere, in ka shiga wurin ba za a ganka ba. To abin da yasa aka ambace su da ashabul aika, saboda irin wa'annan bishiyoyi suna kewaye da su gefe da gefe su duka akwai irin wannan jejin wanda yake cike da bishiya da bishiyoyi. To shine aka sa musu ashabul aika. Wayannan mutane su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Su ma ya kira su zuwa ga musulunci suka ƙi, zuwa ga tauhidi suka ƙi, sai Allah ya halakar da su da tsawa. Sannan wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba. Tubba din wani sarki ne da aka yi a Yaman, wanda ya musulunta ya kira mutanensa zuwa ga musulunci, sai suka ƙi su musulunta, Ubangiji ta ya halakar da su. Allah ta ce kullum kazzaba rusula, kowa a cikinsu ya ƙaryata manzanni, ba ma manzo ɗaya ba, saboda ƙa'ida idan ka ƙaryata manzo ɗaya to ka ƙaryata sauran manzannin gaba ɗaya. Kamar yadda Ubangiji ta ke cewa kazzabat qaumu Nuhu nil mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, kuma shine farkon manzo. Tunda suka ƙaryata shi to duk manzanni da za su zo daga baya ma sun ƙaryata shi. Saboda ka wajibi ne ka yi imani da manzanni gaba ɗaya, in ka ƙaryata ɗaya to ka ƙaryata sauran. Shi yasa na aka ce kullum kazzaba rusula. Yanzu Yahuda suke cewa sun imani da Annabi Musa, ba su yi imani da manzala sa ba, to ƙarya suke yi, sun ƙaryata Annabi Musa ma. Haka Nasara sun ƙaryata Annabi Isa ma. Sai ka imani da manzanni gaba ɗaya. Shi yasa musulmi so sun yi imani da manzanni dukkaninsu, ko ɗaya ba wanda suka ƙaryata. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min qablihi wal mu'minun kullum amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga duka manzannin ko ai imani da su. Sai ya ce fa haqqa wa'id, to azaban Allah sai ta tabbata a kansu. Sai Allah ta'ala ya saukar musu da azaban da ya alkawari wa waɗanda suka ƙaryata manzanni. To da haka kowa aka kama shi da laifinsa, sannan aka halakar da shi. To wannan gargaɗi ne ga wa'innan al'umman cewa abin da ya samu wa'incan zai iya samun su, tunda su ma sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce afa'ayina bil khalqil awwal, wani hum fi labsin, su suna cikin rikici ne, suna cikin shubuha da shakka min khalqin jadid, daga yin wata halitta sabuwa. Wai Allah ya sake halittan mutane sabon halitta, to su fa suna cikin rikici, sun rude, ba su gane hakikanin al'amarin ba. Amma da za su tsaya su nitsu, sun sa Ubangiji ta'ala yayi halittar nan babu misalin ta ma, to zai gagare shi ne ya sake yin irin ta? Ba zai gagare shi ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Rum ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi ya fari halitta kuma shi zai sake mai da halittan, ya sake dawo da ita. Wa huwa ahwanu alayhi, ai na ƙarshen ma fi masa sauƙi, na ƙarshen ya fi masa sauƙi. Sana cikin suratu Yasin Allah ta ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Idan ka ce ya za yi, wa zai mai da wannan halittan bayan ta mutu, bayan ta halaka, bayan ta diddige, sai ka ce wanda ya yi ta da farkon shi zai sake dawo da ita, kuma shi ya san komai. In ma namansa ya tarwatse ne ko ƙashinsa, Allah ya san duk inda kowanne yake, zai tattaro shi ya mai da shi. Kuma ba wai sai wani.